Madalla, a gaida Abubakar Adam Funtuwa. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke tare da Nuruddin Abdullah, wato edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da kasance da mu wani ɓangare.
Alhamdulillah, barka ka dai.
Tun da kusan zan ce labaran da suka fi yin fice a jaridar yau dai, wato batun zanga-zanga ne da ma'aikata na majalisun dokoki na jihohin Najeriya suka yi, inda ke kuma sun rufe majalisu da dama akan suna neman lallai sai gwamnatin tarayya ta tabbatar da an bi tsarin nan na wato samar da 'yancin cin gashin kai da su 'yan majalisa na jihohin Najeriya. Kuma sun cewa hakan za su ci gaba da zanga-zanga nan da kuma yajin aiki sai sun cimma wannan manufa. Sannan kuma batun yadda gwamnatin tarayya ta ƙara ciyo wani bashi da ya kai kimanin dala biliyan 1, wanda ce za a yi amfani da shi ne wajen tallafawa ƙananan masana'antu domin yaƙi da talauci da kuma da farfaɗo da tsarin tattalin arziki, ba ga irin basussuka da baya da aka rinka ci wajen tallafa waɗanda yake na san cece kuce da dama da rinka biyo baya. Wanda ke kuma wannan bashi za a ciyo ne ƙarƙashin tsarin nan na bankin kula da masana'antu, kuma ƙarƙashin ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta ƙasa. To bari mu fara ga batun ita wannan zanga-zanga wata ɗauki hankali wacce ta karaɗe Najeriya, inda su ma'aikata na majalisa suka fita har ma suka rinka rufe wato ofisoshi suna hana ayyuka akan da batun lallai sai an tabbatar da wannan yancin cin gashin kai. Ya kallaci wannan mataki da suka ɗauka na neman wannan yanci?
To, ka san ba yau aka fara zancen samarwa majalisun jihohi da kuma ɓangaren shari'a na jihohi yancin kai, kamar yancin cin gashin kai, kamar yadda waɗanda ke matakin tarayya suke ba. Idan ka tuna, bana mantawa, wancan majalisar ta wanda shugaba wanda Bukola Saraki shugabanta, ai an yi wannan bill ɗin, akwai bill ɗin da aka yi passing ɗin shi, duka ɓangarorin na majalisar dattijai da ta wakilai sun yi passing. To amma ka san inda abin ya mutu? Su waɗanda ake so a nemo wa yancin, saboda kafin shugaban ƙasa ya rattaba ma abin hannu, sai majalisun biyu kwamitocinsu sun halala shi wannan doka, sun yadda. Akwai wannan majalisar da za a zo haɗu, majalisar wakilai ta yadda, majalisar dattijai ta yadda, sai a zo kwamitocin biyu sai su haɗu, sai a zo ina ne aka sami tangarɗa da sauransu, duk a gyaggyara waɗannan abu. To sai a yi public hearing. Sannan bayan public hearing sai a ɗauki wannan dokar, tunda tsarin mulki ne za a gyara, a kai shi majalisun jihohi. Sai an samu kashi biyu na cikin uku, in kashi biyu cikin uku na 'yan majalisun. Amma mai faru? 'Yan majalisun jihohin da ake neman wa 'yancin nan su suka zo suka ce ba su so tun a baya. To wannan dalili yasa, to kuma wannan dalili yasa da shugaba Buhari ya zo, abin da ya shine maimakon bin tsarin gyaran yi ma constitution ɗin garan bawul, ya ga abin da ya faru, sai ya amfani da power da ake cewa executive order. Shi ya amfani da executive, ya sani da executive order 10 ɗin nan. Kuma shi ma ya samo asali ne da yana da a cikin kundin tsarin mulki, na ji sashi na 5 ne ko, ya ba shi daman da zai wannan abu. Sai ce to yanzu majalisun jihohi da kuma da kuma ɓangaren shari'a na jihohi yanzu za su ringa cin kashin kansu ta hanyar particularly kuɗi, kamar yadda majalisar tarayya take da. Akwai abin da ake ce ma first line charge. Da zaran an yi, za a ce ok, majalisar tarayya misali bana an ba su, an kayyade za su kashe naira biliyan 135 misali.
A matsayin kasafin
To kuɗin ɗungurungun accountant general ake tura account ɗinsu. Shugaban majalisar tarayya shine shugaban majalisar tarayya dattawa, shine shugaban majalisa ta ƙasa. Shi zai zauna da kuma akwai National Assembly Service Commission, akwai babban akawun majalisar. Su suka san inda su za su biya albashinsu, su za su biya da sauransu. Kuɗin su direct ake turo musu, ba wasu sun je wurin Ministry of Finance ba. Ayyukansu ma duk haka suke yi. Haka ma su ma ɓangaren tsarin shari'a, kwangilolinsu ba wai sai an je ana ta bin ana ta gocom gocom ba, gocom a harkar su.
Kuɗin su first line ne, ana yin budget, ana wannan ɗinsu, wata na yi wannan ɗab za su ji alert.
Kuɗi sun shiga.
Babban shugaban jojin ƙasa, ɓangaren majalisar shari'a ta wannan. Sannan kuma muka zo misali manyan kotuna ɗaukaka ƙara, Court of Appeals, akwai shugaban su, President of the Court of Appeals. Su ne wuka, su ne nama na tafiyar da ayyukansu da sauransu.
wurin tafiyar da wannan
Shi yasa za ga idan suka ba da ayyuka, ba ka ganin majalisar ƙasa ta ba da aiki a ce aiki ya ci ya cinyewa. Ba ka ganin ɓangaren shari'a, babban jojin tarayya na Supreme Court ko kuma wannan sun ba da aiki yana abin da ya kamata a yi a jihohi kenan. An ba su yancin gashin wannan nasu. To amma abin bai zai yi ba. Kuma me yasa ba zai yiwu ba? Saboda su 'yan majalisar nan, kamar yadda na ga maka wancan karan, su suka fito suka ce ba sa so. Su suna jin daɗin irin tsarin da ake tafiyarwa yanzu.
A jihohin.
Komi a Government House, ba kamar na majalisar tarayya ko kuma ɓangaren shari'a na tarayya.
To wato dama Shi kundin tsarin mulki na ƙasa tun da farko bai ba da dama kamar yadda tsarin yake a ɓangaren tarayya su ma jihohi kasance kamar haka ba. Tunda idan muka duba za mu ga cewa batun ɓangarorin gwamnatin nan guda uku, kamar yadda yake a ɓangaren tarayya haka kuma yake a jihohi, bai ba da wannan dama ba kenan. Wato ya bambanta abubuwan kenan. Yanzu ne ake ƙoƙarin a gyara.
Eh, kusan hakan ne. Ba dai lauya nake ba, amma kusan hakan ne. Kaga ai ya kundin tsarin mulki mu ya yi recognizing din ɗabakoki uku ne: tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Kuma haka ake raba kuɗin nan. A cikin kundin tsarin mulkin ma akwai inda ake raba kuɗin nan: kashi kaza, kashi 50 da nawa ya je tarayya, kashi kaza ya je jihohi. Amma su ƙananan hukumomi, matsalar da ake samu shine kuɗin su na zuwa ta hanyoyin jihohi ne, a through wani abu da aka yi suna ce mai State Local Government Joint Account.
Wato asusun haɗaka.
Haɗaka. To kuma ka san abin da wannan asusun haɗakan nan, gwamnatin jiha ita ke da alhakin wannan ɗin shi. To amma ko su ma an yi gyara kwanaki. Gyaran da aka yi shine da aka raba wannan ɓangaren bincike na hada-hadan kuɗi, zan iya ce mai shi da maybe da Hausa abin da ake ce mai NFIU da ita EFCC. Abin da shi shugaban NFIU ya fara shine, Modibban nan da ya fara shine ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, ta hanyar idan aka je FAAC allocation meeting ɗin nan da ake kowane ƙarshen wata, alert ɗin ba wai zai je wannan asusun haɗakan ba ne. Kamar jihar Kaduna sun yi cancelling ɗin, akwai jihohin da suka rufe wannan asusun haɗakan. Asusu kuɗin zai je direct ne ga ƙaramar hukuma. In kai ƙaramar hukuma AMAC ne, zai je account ɗin AMAC ne. Saboda matsalar shine abin da gwamnoni ke yi, kwashe kuɗin suke yi kawai, sai a bar ƙananan hukumomin da albashi.
In ya so ayyuka za a dinga yi kusan na
Yawwa, kuma ayyukan da ake shi ne yanzu misali kai kana ciyaman ɗin AMAC, shi yana wannan yana ciyaman, ni ina ciyaman ɗin misali Kwali. Sai a zo a sai gwamnati ta sai gwamnati ya zauna a Government House, sai ce to yanzu abin da za mu yi shine ya kamata shara ta yi yawa a Abuja, saboda haka duk ƙananan hukumomin mulkin nan da ke Abuja misali, yanzu mu mun rattaba hannu za a siyo musu motocin kwashe shara guda goma goma, kuma za a cire misali miliyan 50 50 daga account ɗinsu. Kaga ba min adalci ba. Sharan da aka ke tara a AMAC, ni da nake Kwali bana tara ta. Matsalolinka daban, matsaloli na daban. To yawancin haka ake. Kuma wannan duk ana yi ne hanyoyi ne kawai. Kana zaune sai ka ji gwamnati a jiha an ce an ba da kwangilar kaza, kai kuma ba shine buƙatar ka ba.
Tunda abu ne na haɗaka kuma ba
Abu ne na haɗaka da wannan. To matsala kenan. To haka ma matsalar yan majalisu. To kuma unfortunately abin da ya daɗa lalata abin shine su yanzu kamar zaɓen yan majalisu, kamar zaɓen ƙananan hukumomi ne. Har yanzu zaka ji ana cewa ya kamata ainihin hukumar zaɓe ta ƙasa ta ringa conducting ɗin zaɓen ƙananan hukumomi, saboda idan yau kai kana gwamnan jiha kuma kai ɗan PDP ne misali, idan aka yi zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli, in ba wani abu ba, duk jam'iyyar ka za ta lashe. A Kano an yi haka, suka cinye duk kusan jihohi haka, da ƙyar ka ga an ɗan sami abu. To abin kenan, su gononi da ƙananan hukumomi da majalisun jihohi da ɓangaren shari'a na yana aljihun, suna aljihunsu ne. Kuma menene the best way to control them shine wannan harkan kuɗin nan.
Amma misali da su wayannan ma'aikata na majalisun jihohi nan suka dage wajen rufe, kusan ma hana ayyuka su kansu majalisun nan, kuma sun ce lallai za su tafi yajin aikin nan har sai sun ga sun cimma wannan manufa. Kana ganin cewa tunda suna maganar shugaban kasa ya riga, kamar da cewa ka fayyace mana inda abin yake, kila ba maki wasu su tunanin ai abin ma ya riga ya zama doka. To amma batun ita kanta wannan executive order ta shugaban kasa da kuma a ce abu ya riga ya shiga cikin kundin tsarin mulki ya fito wannan ka'idodin, akwai bambanci. Akwai yiwuwar cewa wannan barazanar za ta yi tasiri kenan ko?
Eh, barazan na iya. Shi shugaba Buhari ya riga gama abin shi, amma akwai abu ɗaya: an riga an yi dokar executive order, kamar doka ce ita ma, amma dole ne kamar a kirkiri framework din implementing ɗinta. Kamar makon da ya wuce, ai na ga wasu gwamnoni sun je sun yi meeting da shugaban kasa, suka ce su sun yi amanna ma da wannan executive order 10 ɗin nan da zai ba ƙananan, da zai ba majalisun jihohi da ɓangaren shari'a yancin cin gashin kansu ta hanyar kuɗi yanzu misali. To amma ba framework din. Sun ce za su yi taro wannan makon, ban san ko sun riga su yi taron bayan da za a wannan. Gaskiyar lamari shine ba wai su 'yan majalisun jihohi ne ba sa so ba, gwamnoninsu ne ba sa so. Yanzu kai ka duba majalisun mana, duk wani ɗan Najeriya in ya tashi, majalisar da ya sani majalisar tarayya ne. Alhalin akwai majalisu a majalisa a jiha. Wannan ka tambaye shi yanzu misali, in ka je Kaduna ko Kano, kowa ya san misali Gbajabiamila, kowa ya san Ahmad Lawan, shugabannin majalisar tarayya ɓangarorin biyu. Amma ka tambaye shi waye chairman, waye mai speaker din jiharsa, za ka ji sai ya yi wani tunani kafin ma ya san wane ne. Alhalin a tsari na demokradiyya, jiha is more important to ɗan ƙasa da ma tarayya. Duk da ita mu yanzu misali in wurin rabon kuɗi ne, ita gwamnatin tarayya ta yi babakere akan wasu lamurra, amma in ka ji sauran ƙasashe za a ga su gwamnan suka sani, dan majalisar suka sani. To amma yanda ake yi, shi gwamna in aka zo zaɓe dama shi ke da control. Yawancin waɗanda ake sawa a majalisun jihohin nan za a ga mutane da ba wasu su ma ba su ma san abin da ake yi ba.
Wato za a kawo su ne domin a dinga juya.
A juya su. Za ka je ka duba hatta jihohin da suka ci gaba, za a kawo wanda za a ga misali, ba wani ce iya turanci yanzu misali shine mizanin gwada wayewa da siyasar mutum ba. Za a ga wani siyasar ma bai iya ba, ya daɗe a majalisa amma bai san inda ake motion ba, baya bambanta motion da bill.
Kawo akwai.
To ka gani, to irin su gwamnoni ke so. Shi yasa bana manta mun taɓa yin wani labari, Malam Aminu, muka duba kusan shekara 3 lokacin da gwamnoni suka yi, da I think ina zuwa 2011 ne zuwa 2013 da muka yi lokacin, muka ga duk ƙudurori a manya-manyan jihohin arewa misali da 'yan majalisar suka tattauna a kai, ƙudurori ne da suka fito daga ɓangaren zartarwa ta jiha. Abinda nake nufi shine kusan kashi 99 executive bills ne, budget, wane ne, wane ne, wane da sauransu.
Su ba su tsaya sun
Ba su ba wani private member bill, alhalin jama'a suke wakilta.
To me kake ganin me illa yin hakan misali ga shi wannan tsari na demokuraɗiyya?
To na farko, gwamnoni an ba su ƙarfi, suna da ƙarfi sosai, ɗaya kenan. Sannan su kuma ƙungiyoyin sa kai, ƙungiyoyin matasa ya kamata su juyar da hankulansu ga jihohi da ƙananan hukumomi. Alhamdulillah, idan ka shiga website ɗin ma'aikatar tattalin arziki, finance kenan ko, da kuma na tsare-tsare, budget, da kuma office ɗin accountant general, za ka ga kusan kowane wata kuɗin da aka raba suna ma sa ma a jaridu da mukalu. Za ka ga local government ɗin Gwale inda na fito, zan ga abin da aka bamu. Kuma ga NFIU yanzu sun tabbata cewa dole ne wannan kuɗin ya je direct account ɗin ƙaramar hukumar Gwale, ba wani joint account ba. Idan kuma aka samu akasin haka, shi shugaban ƙaramar hukuma ko kuma ƙungiyoyi na sa kai, na matasa, na masu zaman kansu suna iya tada liƙin nan su rubuta ma NFIU ko EFCC
Ta bincika.
Ta bincika. Kuma abin ya zo, gwamnonin sun ɗan ji tsoro, sun bar kuɗin na zuwa. Amma abin da muke, labarin da muke samu shine yanzu abin da ake a idan yanzu misali kai kana ina ƙaramin, ina chairman ɗin ƙaramar hukumar Gwale, kai ne gwamna na, Abinda za idan kuɗin ya shigo na ga alert ɗin ɓam, to ni zan ɗauka, ni zan rubuta checks ko wasu abu, in zo in kawo ma gwamna abin da ke so.
Tun da ganin bari mu je ga labari daga wanda ya shafi kuɗi ne da ita kanta gwamnatin tarayya ta ciwo bashin sa na kimanin naira biliyan dala biliyan 1, waɗanda kuma aka ce za a rabawa ne ga ƙananan masana'antu da kuma matsakaita domin a ga cewa an yaƙi talauci da kuma farfaɗo da sha'anin harkar tattalin arziki a daidai wannan lokaci, kuma ta ƙarƙashin ma'aikatan nan ta kasuwanci da kuma wato harkar zuba jari. Ya kake ganin wayannan kuɗaɗe, wani irin tasiri ke ganin cewa za su yi din misali akan sha'anin harkar masana'antu da kuma halin da ake cikin na kuma bayan tattalin arziki, musamman yadda 'yan Najeriya suke ta kukan cewa sau tari da ma an ce an ciwo ba su kan za a yi amfani da su wannan abubuwan, kamar ma ba a amfani da su kuma ba a aiwatar da su kamar yadda zai amfani su masana'antun?
Eto, kafin shi wannan bankin masana'antu dama tuntuni yana nan, kamar bankin noma ne, Bank of Agriculture da Bank of Industries, akwai su dama. Bari baka misali ɗaya. In ka ɗauki Bank of Agriculture wanda CBN suke wannan Anchor Borrowers, shekaru aru aru da aka yi, Malam Aminu, shine mutane su suna cin bashi ne idan ya fito daga gwamnati ba don su biya ba. Matsala kenan. In aka ba da bashi na sai kaga mutum ya je a karo aure ko ya wasu abubuwa ko ya canza abun hawa da sauransu. Haka abin yake for long. Shi yasa kaga misali da aka zo da Anchor Borrowers, sai suka ce a'a, yanzu ba kuɗi za a ba mutum cash ba. Ok, ka je yanzu misali ka je ka nemo gona hekta nawa ce, ka zo ka yi rajista, dakacin ko hakimi ya tantance ka, ka zo CBN ka yi abu abinda ake sai su kuma suna da extension workers da za a je a duba, ok, wane zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Duk idan suka yi wannan abin through akwai ƙungiyar manoma shinkafa na da aka yi, misali nake badawa da wannan, sai su ce ok, to malam ka cancanci, ka bi waɗanda da suka ka'idodin nan, to kai kuma Malam Shehu zo yanzu, kai yanzu misali za a baka iri kaza, kilo kaza ko buhuna kaza da zaka shuka. Ok, wane kuma zai baka abin ban ruwa sauransu, wane zai baka taki. Duk gwamnati da ta kawo kuɗin nan sai ba a ba mutane da ba, sai aka siyo waɗannan tarkacen aka baka. Sannan kuma ita ƙungiyar manoma Rifan ɗin misali, sai aka ce to in ma kai noman yanzu, tarkacen da muka baka nan kuɗin su yanzu misali miliyan 7 ne. Idan kai girbe shinkafanka paddy ɗin nan mai shan shira da sauransu, to mu yanzu za mu zo in lokacin da kake noman muna da extension workers da za su zo suna duba, suna ce ok, ya kamata a yi kaza, ya kamata kar a yi kaza, malamai da sauransu na malaman gona da sauransu. Idan kai girbi sai mu ce ok, kuɗin mu miliyan 7 ne, saboda haka yanzu ka ɗibi shinkafan nan, shanshiran nan, paddy nan ta miliyan 7, mu ka biya mu da shi.
To Allah ya sauke.
Amin, amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan saboda irin na lokaci a shirin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Nuruddin M. Abdallah, wanda ga muku da edita na jaridar 21st Century Chronicle. To Nuruddin, muna godiya da
Malamin muke.